La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Yar Fulani ce, wallafar Sana Matazu. A ɓangaren mai rakuwa, kai tsaye cikin gidajen da ke mallakin ma'aikatan ƙofar yasa aka kai ta wajen matarsa ba tare da sanin Abdallah ba. Matarsa mace ce mai kirki da fara'a, hannu bibbiyu ta karɓe ta, ruwa ta soma kawo mata, aikuwa ta daga kai ta dinga kwankwada kamar wadda ta shekara bata sha ba. Ido ta zuba mata cike da tausayawa, haka kawai ta ji yarinyar ta shiga ranta. Ruwa ta haɗa mata cikin muryar tausayawa ta dube ta, sai sauƙi ajiyar zuciya take, ta ce, "Ya sunanki?" Shiru ta yi kamar ba za ta tanka ba, dan mai raha akwai muskilanci. Kamar minti 2 sanan ta furta, "Sunana mai ran baffa." Murmushi ta yi mata mai sauti ta ce, "Zaki ci abinci ko wanka zaki so mai? Gashi ma lokacin sallah ya gabato." "Wanka, sallah, abinci," ta furta tana ajiye idanunta akan matar. Ita ma da mamaki take ajiye nata idanun a cikin nata, tana karantar wasu saƙonni a idanun nata masu kama da an tuna mata wani abu da furucinta ke nuna ta manta da shi ko kuma bata ma san shi ba, tambaya take a kansa. "Eh, Maryama." Mai rane sunan ba Maryama ba, ta faɗa cike da tsiwa. Sororo matar ta yi tana dubanta. Ita dai mai gidan nan bai taɓa kawo mata yarinya mai ƙananan shekaru irin ta ba kuma ta shiga ranta, dan sun sha haurawa game da irin waɗannan, amma yau sai ta ji ko ɗaya tana jin yarinyar a ranta, sai dai ta lura akwai tsiwa da dakiya. Yarinyar da duka duka sa'ar iyarta ce ta biyu a kiyasanta. Ganin ba za su shirya ba yasa ta so lallaba ta da ƙyar, ta yadda ta sa ta yi wanka, har kai ta so ta wanke mata, amma fafar mai ta tubure. Kwar ta fito a tafau ta ce ba za ta saka kowane kaya ba sai na fulaninta. Ɗakinta ta wuce a zuciyarta tana mamakin yadda take biye wa yarinyar nan. Na ƙanwarta da take ta jiya kwanaki da ta zo ta bar su, su ta ɗauko ta bata ta sanya, sannan ta gabatar mata da abinci. Shi ma ta shura ƙafa ta ƙici, sai da aka nemo mata fura sannan ta sha. Jigum ta yi tana kallon yadda take shan furar hannu baka hannu ƙwarya. A nan ne yaranta suka dawo daga makaranta su huɗu. Babbar ita ce Sara Mairo da kuma mai bi mata namiji da wasu mata guda biyu. Wanka suka sake yi suka ci abinci, duk yadda suke jan mai ran babu wanda ta tankawa a cikin su. Daga nan suka yi shirin Islamiyya suka wuce abinsu, ita kuma mahaifiyar tasu ta miƙe jin an kira sallah. Shigo Abdullah da sassarfa ya juya kan digadigansa, sai dai nasarar hakan bata samu gare shi ba, domin jiya ya hannun ƙofar din ya sarƙe shi cikin nasa hannun. Cike da mamaki ya juyo, idanuwansa suka samu zarafin sarƙewa cikin na juna. Murmushin nasara ya sakar masa tare da cewa, "Sorry Abdullah." Mamaki ne ya kashe shi, yana son tantance mai majiya sautukansa suka jiyo masa ya kasa gasgatawa. "Ka yi haƙuri, ba za mu riƙe mai raba, da ita zaka koma. Mu je can zan yi maka bayani." Wata ajiyar zuciya ya sake mai ƙarfi. Ƙofar ɗin ya ci gaba da magana, suna a jere suna tafiya. Ya ce, "Wato Abdullah, duk da ban san abin da yake tsakaninka da 'yar fulanin nan ba, amma na amince cewa taimakon ta kake sanyi. In ma kuna da dangantaka, idan ma ba ku da ita, ka yi haƙuri da yadda na bi da kai a wajen gudanar da aiki. Wannan salo ne cikin aikinmu. Tunda na kalli fuskar yarinyar nan na tabbatar ba ita ta aikata aikin ba, akwai dai lauje cikin naɗi, amma ba zan iya bambancewa ba. Sai dai insha Allah za mu sa ido akan wannan rigar, ba mu san barnar da ke faruwa a cikin ta har ta kai haka ba. Yanzu mu je in kai ka inda yarinyar take." Wani sanyi ya ji yana bin dukkan gaɓoɓin jikinsa. Lallai Allah ya fi kowa son sa, ya sauƙaƙe masa al'amarin cikin sauƙi da sahalewarsa. Sannan ya ce, "Allah ka daidaita min sauran matsalolin kamar haka." Yayi furucin a ƙasan labbansa. Rasa bakin magana kawai yayi, sai dai kallon da yake ajiyewa a saitin ƙofar ɗin ya gamsar da shi hakikanin farin cikin da ya jefa Abdullah. Suna ƙarasawa kai tsaye suka bi bayan station ɗin, sai ga wata siririyar hanya. Suna bi sai wani ƙaramin lungu da wasu shuke-shuke, sai ga su a harabar gidajen ma'aikata. Shiga suka yi kai tsaye wani ƙaramin gida wanda shine na biyar cikin jerin gidajen kimanin guda 10. Da fara'a matar gidan ta amsa, sai dai da ka kalle ta zaka ajiye ta a sahun mutanen karkara kamar mai gidan nata. Dan dai ya ɗara ta a wayewa ne irin ta ɗan ilimin da ya samu, amma ita ta fi kama da zubin Fulani saɓanin shi da yake kakkaura. Sai dai duk a yanayinta akwai tsafta da fara'a, uwa uba kuma mutuntawa. Shimfiɗa ta yi musu, ta kawo musu ruwa mai sanyi da ƙamshin ƙasa. Shi dai bai sha ba, zara idanu kawai yake yi, ya ga ta wajen da mayar za ta bullo, tunda a sanin sa station aka shigar da ita. "Ina take ne Asiya?" "Tana ɗaki mai gida, ta maki cin komai sai fara aka samo mata ɗazu a cikin rigar sanda. Kirata." Miƙewa ta yi ta shiga ɗaki na biyu cikin rukunin ɗakunan guda uku. Jim kaɗan sai ga sassan rankayo a tare. Kalanta Abdullah yayi yana mamakin inda ta samu sabbin kaya na Fulani bayan na jikinta dikil-dikil suke kamar an kwato daga bakin kura. Kamar ya tambaya sai kuma ya maze. Zama ta yi, kirjinta na Dukan tara tara. Sani da zuwa. Goma Abdallah yayi ga mamakinsa, sai ya ji ƙofar ya amsa da sannu Mairo, ya muka yi ne? Lafiya kalau muka yi ne. Murmushi ya juya ga matarsa ya ce za mu shafara. Miƙewa ta yi, ya bi ta da murmushi. Abdallah ya kasa jura ya furta, wai ita ma 'yar Fulani ce? Wai Asiya kake nufi? 'Yar Fulani ce mana, amma rigar su na gaban rigar sa Mairo. Ta san abubuwa da yawa dangane da garin nasu. Mahaifinta yana zuwa da ita kasuwanci cikin garin lokacin, ni kuma aiki ne ya kai ni tasa rigar muka haɗu da ita. Juya kai yayi dan ba wannan ya buƙata ba. Yana son yayi mata tambaya akan rigar sama ran, yana kuma jin rashin dacewar hakan. Tunowa da yayi da Nuhu sai ya shanye muradin sa kirjinsa kawai. Can sai gata da sauran furar da ta dama wa Mairo ta ajiye da ludaya guda biyu. Abdullah kau da kai yayi dan ya kagu ya bar garin nan gaba ɗaya. So yake ya fuskanci rayuwar da ke gabansa, yana son sanin halin da umminsa ke ciki. Mu sha Abdullah, a bani kindirmo dai banda fura. Jinjina kai Balan yayi sannan ya ce sai dai idan mun fita a samo maka. Iska ya furzar mai ƙarfi yana kurawa agogon hannunsa idanu. Tafiya za mu yi, lokaci yana ja Bala. To Abdallah, amma baka ci komai ba, haka kake son ɗaukar kafa ka tafi har Kano? Kuma yanzu yamma bata yi ba. Komai dare yau zan tafi. Ina son sanin yanayin da mahaifiyata ke ciki. Bana samun wayarta saboda babu sabis. Kana da gaskiya, mahaifiya abar kulawa ce. Yanzu da ita zaka tafi? Eh, da ita zan tafi. Ya faɗa yana sauke idanuwansa a kanta, yana karantar yanayinta. Dan gaba ɗaya tashin hankali da fargaba sun bayyana a idanuwanta. Hakan na da kyau Abdallah, ba sai na ce maka ka kula da ita ba. Ka san abin da ya dace, shi yasa ka nufaci rayuwarta. Dan ban san alakar ku ba, amma dan Allah ka riƙe ta da amana. Insha Allah. Ya furta yana miƙewa akan digadigansa. Gaba ɗaya sai Mairo ta ƙara rikicewa. Duk tunaninta masu hukunta ta ne suka zo. Dan haka cikin kuka ta fara magana da cewa dan Allah ba zan ƙara ba. Ta faɗa da muryar kuka tana laɓewa bayan Asiyar wanda tuni tausayinta ya gama bayyana a fuskarta. Abdullahi warga mata harara dan ya gaji da jin wannan yarukan nasu. Shi ma ƙofar ya fuskanci yanayinsa, dan haka sai kawai ya ce mu je ku samu mota. Ya juya gare ta fuska a haɗe babu ko walwala. Aiko sai Mairo ta shiga taitayinta kamar ba ita ba sarkin dakiya a baya. Ita kanta Asiya ta yi mamakin laushinta saɓanin ɗazu da take mata magana a tsaitsaye kamar tsararta. Taho Mairo, ta ce naki, ta faɗa tana turjewa. Gaba kawai Abdullah yayi, bai sanya aka yi ba ya hango ta ta fito tana biye da ƙofar ɗin tana matsar hawaye. Rinsa idanu yayi yana jin sa a yanayin da ya kasa tantance ko menene. Aka ƙofar ya dafa kafaɗarsa yana murmushi, shi ma martani ya maida masa, suka jera suna masu tafiya kowa da tunaninsa. Sai da suka yi tafiyar kusan rabin awa sannan suka karaso wata mararraba wadda mashina suke a ajiye. Kofar ya tarar musu guda biyu. Abdullah ya hau ɗaya, ita ma mai ran ta hau guda. Zuwa lokacin ta daina wannan koke-koken. Kwatanta musu wajen da za a kai siyayya juya tare da zaro kuɗi ya miƙa. Rike hannunsa Abdullah yana girgiza kai ya ce, a hakan ma na gode da hidimtawarka. Kai ne mutum na farko da ka share hawaye na bayan mahaifiyata. Na gode ƙwarai, ina fatan Allah ya sake haɗa fuskata da taka a yanayi mai armashi. Daga haka yayi wa mai babur ɗin inkiya suka lola. Bala ya bi su da idanu kawai sai ya samu kansa da sharar hawaye haka kawai. Mai rai hango tana daɗa riƙe kunshin kayanta tana ɗaga masa hannu, shi ma yana ɗaga mata. Da sanyin jiki ya ja kafafuwansa ya koma gida. Dan ba zai iya zuwa gurin aiki ba, yana cike da alhinin bakin nasa wanda bai san komai a kansu ba, musamman ma Mairo. Tafiyar minti 40 ce ta fito da su babban titin da za ta sada su da mararrabar Jos. A nan masu mashina suka sauke su suka sake tarar musu wani. Sai dai mashin ɗaya suka samu shi da ita suka yi maleji. Hakan ya bakanta ran Abdullah. Har ga Allah baya son kusancinsa da ita kuma bai san dalili ba. Amma ganin yadda dare ke neman yi musu wanda lokaci ya nuna ƙarfe 3:30 na rana ne, hakan yasa ya haƙura shi ya soma hawa, ita kuma ta hau bayansa. Mai mashin ya lula da su. Abdullah ya kalla agogonsa ya sake mai da idanuwansa kan shimfiɗaɗɗiyar kwaltar da suka hau. Suna ta faman kwasar gudu. Hucin wata katuwar mota ce ta gifta ta bayan su. Zuciya mai sake-sake ayyana masa take yi, yanzu idan motar nan ta taka shi ya mutu ina Mairo ta nufa? Kafin ya samo amsar, Mairo ta kwalla wata razananniyar ƙara ta yi baya. Cikin zafin nama Abdullah ya wulƙito ta da hannu guda, yana jin wani mugun tashin hankali na don faro shi. Mai mashin ɗin ne yayi nasarar tsaye da gudun da yake yi tare da juyowa. Lafiya? Mota ce, ta faɗa tana makyarkyata. Wani mugun tsaki ya ja. Zuciyarsa tana tunasar da shi yar Fulani ce fa. Sauka yayi ta hau, shi kuma ya hau bayanta. Suka sanya ta a tsakiya. Mai mashin ɗin ya ja, a haka suka ƙara samar rabar Jos, suka samu motar da za su nufi Kano. Tafiyar bata yi wa Abdullah daɗi ba ƙwarai da gaske, domin dai kafin su iso Kano duk ta wanke masa kaya da amai kaca-kaca. Ga Abdullah da kyankyamin tsiya, gaba ɗaya ji yayi ya takura. Gare ta kuwa rashin sabo da shiga motar shine matsalarta, dan bata taɓa tafiyar da ta hau mota ba sai wannan karan, daga amalanke sai babur, dan haka warin mai ya tayar da hankalinta.
Ta dinga kwarara amai mai cike da karnin farar da ta sha. Kafin su isa zazzaɓi ya rufe ta. Haka ya kwantar da ita akan kafaɗansa yana mai tsananin jin tausayinta. Lokacin da suka iso Kano dare yayi sosai, don hatta da gidansu ma an rufe shi. Mudi ne ya taso ya buɗe masa ya wuce ba tare da ya amsa masa sannan da yake yi masa ba. Allah ya taimake shi bai haɗu da kowa cikin mazauna gidan ba. Yana shiga sashen su gaban sa ya yanke ya faɗi. Ummi ce zaune tana kan abin sallah tana karatu. Sai Asma'u da Larai da take koyawa karatu. Sallama ce ɗauke a bakinsa da wani irin gudu Asmi ta taso tana faɗin oyoyo yaya ab. Ai bata ƙarasa ba ta tsaya cak ganinsa da wata a hannunsa cikin yanayin jigata. Gashi shi kansa a hargitse yake. Ƙarasawa ta yi cikin sanda kamar mai tsoron wani abu. Sosai ta samu kusanci da su tana ƙare mata kallo ta hanyar hasken ɗakin. Wani ƙarni ne ya doso ta wanda ya sa ta toshe hanci ta juya a 80. Ba Abdallah ba mai rakanta da ke halin ciwo sai da ta ɗaga kai tana binta da wani irin kallo mai cike da alamun tambaya. Dan taɓe baki ta yi tana ƙoƙarin zamewa daga jikinsa don duk a takure take. Ummi daga inda take zaune ta zuba masa idanu masu kama da mai jin bacci. Ɗauke idanunsa yayi ya ce, Larai, ku je da ita ta gyara jikinta ki bata abinci da paracetamol. Gaban Ummi ya nufa idanunsa a ƙasa yana jin yadda idanuwanta ke sauka a kansa amma bai iya yadda ya ɗago ba. Zubewa yayi a gabanta yayi zaman raƙuma sai lokacin ne suka haɗa idanu gabansa ya ƙara faɗuwa. Ta rame ƙwarai fiye da yadda ya barta na kwana guda kacal. Lallai akwai abin da ya faru tare da ahalin nan nasa. Ummi ya faɗa ƙasan makoshi. Abdullah ita ma ta farta da muryar da ta haifar masa da sauti mara daɗin ji. Da sauri ya ɗago kai suka haɗa idanu a karo na biyu. Daga ina kake? Wace ce ita? Menene ya haɗa ka da mahaifinka? Shikenan ta faru ta ƙare. Haka ya furta a ƙasan labbansa. Shikenan abin da yake gudu ya faru. Ummi ta samu labari. Ya san kamar kowane karo uzurinta ba zai zo a kansu ba. Kullum uzurinta akan mahaifinsu ne. Shine abin yi wa uzuri a wajenta. Mutumin da bai ƙarasa tunani ba, Ummi ta katse shi da faɗin kai nake sauraro. Yace Ummi ban san menene dalilin Abba a kaina ba, amma wallahi ban yi masa laifi ba. Ki kaddara kawai lokacin barin aiki na da su ne yayi. Jiya da zan fita bayan na shiga sashen sa shine ya shaida min tare da bani takarduna. Allah ya zaba maka mafi alkhairi. Ta furta tana ƙoƙarin saita numfashinta wanda ya so mai mata wuyar fita. Tana son tambayar wace ce Mairo, amma kuma tana jin wani tashin hankali na nufota. Tsoronta ɗaya kar ta ji sabanin hasashenta, don haka ta kawar da zancen. Ka je ka yi wanka ka fito ka ci abinci. Duba jikinsa yayi sai ya ji nauyi duk ya kama shi. Da hanzari ya miƙe yana mai hamdala da bata tsawaita tambayarsa akan Mairon ba. Har ya kai ƙofar ɗakinsa ya ɗora hannu akan handle ya juyo da sanyin murya ya ce Ummi sunanta Mairo, ni ma ban san komai akan ta ba, amma zuciyata ta gamsu da taimakonta kuma na san zaki goya min baya. Ba zan hana ka aikata alkhairi ba Abdullah, Allah ya yi maka jagora. Kai tsaye ya faɗa ɗakin. Kwana ɗaya tal ya ga ɗakin nasa ya sauya. Wanka ya so mai ya saka jallabiyarsa mai kauri saboda alamun sanyi. Gyara ɗakin yayi ya fito da system ɗinsa ya jona caji. Haka wayarsa ma babbar da ƙaramar. Ƙaramar da ya bari a gida ya iske miss call sama da 20. Bai bi ta kanta ba ya jona kawai. Sai da ya ƙare wa ɗakin kallo ya ga babu sauran aiki ya tattara kayan da ya zo da su ya sa a leda ya fita. Tunani yake yi cikin zuciyarsa yadda Ummi ta karɓi mai ra'a sauƙaƙe. Duk yadda ya tunanin dojewarta sai ya samu akasin haka. Sai yanzu ne ya aminta da batun ma'abota magana da ke cewa idan ka fara tunanin duniyar nan ta guje ka, ka kalli fuskar mahaifiyarka, a nan ne zaka fahimci kana tare da dukkan duniyarka. Ya hakikance Ummi ce kominsa, karsashinsa, farin cikinsa, dariyarsa da makukansa duk nata ne. Addu'a yake Allah ya bashi ikon kyautata mata da dukkan kwanjinsa. Mudi ya bawa kayan tare da shaida masa ya zubar da su ko a bawa almajiri, dan gani yake idan ya bawa mai wanki ya kaskantar da shi duk da ya ɗauraye su. Sai da ya karɓi takardun da ya bashi ajiya ya kai ɗakinsa sannan ya koma wajen Ummi. Still tana zaune a wajen da ya barta, amma zuwa lokacin hannunta na sama tana miƙa wa Ubangiji kokanta. Yana ankare da kwallar da ke kwance a gefen idaniyarta. Tare suka shafa ta sauke ajiyar zuciya, suka yi murmushi gaba ɗayansu. Sallama ya yi mata ya wuce ɗakinsa. Duk wasu takardu na mahaifinsa ya tattara su da bayanan komai da asubahin ranar ya damƙa masa. Gaba ɗaya yanzu tunanin yadda zai durfafi rayuwa yake yi. Ga su dai a gidan mahaifinsu amma bai san da zaman su ba. Aikin da yake a ƙarƙashin sama ya kore shi, ga kuma Mairo da ya ɗauko a yanzu. Tunda Abdallah ya kawo Mairo bai ƙara bi ta kanta ba. Cikin kwanakin nan ta saki jiki da Larai sosai, musamman idan Asma'u na makaranta, dan ita ce dodanta ba kuma tsoronta take ji ba. Domin a washe garin ranar da aka kawo ta, tun a wajen shan shayi suka soma haurawa. Ita Asma'un na ankare da Mairo da ke yin tsome tana cin abinta, ita kuma hakan ne ya bakanta mata rai. Ta hau surfawa mai razagi tana kiranta kazama sosai. Hakan ya ɓata ranta, ta ɗauki ruwan shayin nata ta kuza mata akan uniform ɗinta da ta ajiye su gogaggo. Nan faɗa ya kaure tsakaninsu sai da Ummi ta shiga tsakani. A haka Abdallah ya shigo ya same su suna ƙoƙarin kayar masa da Ummi. Wata mahaukaciyar tsawa ya daka Musu. Kowace ta yi gefe tana huci kamar wasu zakaru. Faɗa ya shiga yi musu sosai, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ranar sai da ya zane Asmi ciki da bai ɗinta, hakan ne ya ƙara rura wutar ƙiyayyar mai ran cikin ranta kamar hauka. Tun daga lokacin ta gallabe ta, ta takura mata matuƙa, ba ta da abokin hira sai Larai. Dan Abdallah ba zama yake yi ba, yana can yana fafutukar neman aiki. Ga ɓangaren Ummi kuwa gaisuwa kaɗai ke haɗa su da ita. Ɓangaren cikin gidan kuwa babu abin da ya sauya, dan yanzu Hajiya ta kori Larai, ta ce munafuka ce. Hakan yasa Abdullah ya ɗauke ta, ba wai dan ta yi masa aiki ba, dan bai ga amfanin Asma'u ba in dai ba za ta yi aiki ba. Kawai yana tunanin kada ta faɗa mugun hannu ne fiye da wanda ta fita a cikin sa. Haka ya haɗa su ya riƙe waje ɗaya, a zuwan za ta dinga yi wa Ummi shara, sa Asma'u na taya ta. Hakan ne ya haifar da shakuwa mai tsanani tsakaninta da Mairo. Komai tare suke yi, domin a hankali ta soma nuna mata komai. Asma'u bakin ta take yi ba, shigarta da kuma yanayin mu'amalar su da ta bambanta ne ba ta so. Cikin tsanaki take gwada mata komai na rayuwa, kama daga kan tsafta, duk da gwana ce a fannin, har mamakin ta Ummi take yi gurin tsafta, don har ta fi buƙatar ta yi mata mofin akan Asmi. A hankali take riƙe komai. Mairo ta soma tashi daga Mairon riga zuwa Mairon birni, sai dai har zuwa wannan lokacin bata bar tunanin rayuwarta da ahalinta ba. Idan ta keɓe takan ci kukanta ta more ta share hawayenta. A hankali Ummi ta soma zama da Mairo suna hira cikin gurɓatacciyar Hausarta da ta game da Fulatanci. Ta lura yarinyar tana da nutsuwa sosai, sai dai bata san me yasa ba, ko yaya suka haɗa ido da yarinyar sai ta yi mata wani irin kwarjini da haiba. Ita kamar ma tsoronta take ji. Ita ma ga mai ran cikin ɗari-ɗari take yi da Ummi, daga sai haka take mata idan suka zauna hira. A hankali tun tana dojewa har ta saki jiki da ita, musamman idan Asma'u na makaranta, ita ke gyara mata faratanta su fito fes da su. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina nawa naki ne.